Ila ajalin musamma, zuwa lokacin da ya kaddara cikin zai fito. Wani a wata 7 yake fitowa, shida ce ba ta ɗako. Dan mai shida ba ta, dan mai shida yanzu a tambaya ce meye dalilin da isa wata 6 ba ta ɗa. Idan muka ɗauko suratul hajji, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Abin da yasa na ɗauko wannan aya saboda mun ba da wani ilimi guda biyu, takaitaccen bayanai akan biochemistry, ina nufin kimiyya ilhayawi, rayuwar ƙananan halitta. A cikinta muka ɗan fara sanin me ake kira da cell, me ake kira da enzymes, me ake kira da glands, me ake kira da tissue, me ake kira da hormones. Duk da cewa shimfiɗa muka yi. Don in za ka yi magana akan jikin ɗan adam, dole sai ka tambayi ko sai ka binciki ko sai ka wayar da kai akan amfanin da jikinka yake samu da ƙananan halitta, amfanin da jikinka yake samu da ƙananan sinadarai. Saboda duk abin da za ka ci ka sha na nau'i nau'in abinci da abin sha kowane iri ne, hoda ne, tuƙin tuwo ne, ganye ne, ko ma meye, to ƙarshensa ya tafi wani system guda ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka daga cikin manyan system da ake kira jihazul hadami, ina nufin digestive system. Wannan digestive system ɗin wato bututu ne da Allah ya sanya shi tun daga mafitar, tun daga baki ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi zuwa mafitar ba haya. An fahimta ko? Tun daga mouth and anus, shine mashigar abinci da mafitar ruɓaɓɓen abinci. Wannan shine hanyoyin da ke narka wa ɗan adam abinci. Idan abincin ya narke, wane irin al'ada ake samu? Sai dai ka ji an ce abincin ya zama mai jini. To meye jinin? Wato narkakken abinci ne da ya yi alamu na nau'in blue ko yellow, blue blue, yellow yellow, shi ike komawa inda ake sarrafa shi hanta, sai ta mai da shi ja jazur, wanda a ciki Allah ya ajiye dakarun mai da abincin ya zama ja zazur. Shi sa Ubangiji ya ce sibgatallah wa man ahsanu min Allahi sibga, rinin Allah wa ya kai Allah iya rini. To kaga da zarar Allah ya so ya mai da jikinka ko abincin da ka ci ingantaccen abin da jiki yake buƙata, to wajibi ne ya zama jini. Za mu bayani akan abin da ya shafi hanyoyin. To wannan aya da na ɗauka, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'an. Duk wani likitanci na duniya kowaye shi, to ya fita daga nan, ya fita daga nan. Duk specializing ɗinka, duk professional ɗinka akan kowace gaba, in dai a jikin ɗan adam ne za a yi maganar ta, to ina tabbatar muku sai kun tsince shi a nan. In ka ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Ya ku mutane, in ku ji an ce mutane ana nufin wawaye masu musu, masu jayayya, su ne mushrikai da kafirai. Sai ya ce in kun kasance kuna kokonto akan tashin alkiyama, Allahn da ya samar da duniya ba zai iya tashin ku ba. Sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. To in kana so ka ɗauko mineralogy, Mineralogy, ilmul ma'adiniya. Duk wanda ya ƙware akan mineralogist, ya zama mineralogist, to wannan ayar ta dunkule da shi. In dai bincike za ka yi akan ƙasa. Me ake kira da ƙasa? Al'unsur wa madatul kimawi, ina nufin chemicals and element. Duk wani abin da za a yi maganarsa, musulmai masu bincike sun ɗauko wani ilimi, wato na anwa'i turaf, nau'ikan ita kanta ƙasa, sun fasa ta kashi 4,000. A cikin kashi 4,000n sun zaro wasu ƙasashe guda biyu, calcareous soil and chalky soil, ƙasar chalk da ake rubutu da ƙasar calcium, dukkaninsu fararen ƙasa ne. In ka ɗauko system na ainihin zubin ƙwarangwal, to ya samu daga waɗannan ƙasan ne. Ya samu ne. Ta ya aka suka samu? Ta ɓangaren ci da sha. Ci da sha. Adamu ya ci, Hawwa'u ta ci. Adamu ya sha, Hawwa'u ta sha. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Ci da shan shi yasa aka fitar da sinadarin calcium a ciki, sai ya tafi mafi yawansa jikin Adamu. Sai aka samar da ma'un nuɗufa, ruwan mani. Wannan ruwan maniyyin nasa sai ya zama mai kauri. Da za ka bincika binciken kimiyyar musulunci, sai ya ce dalilin da ya sa sinadarin ruwan ɗa namiji ya zama mai kauri, ghalizun, a kan na ‘ya'ya mata, don Allah ya samar da ƙashi, compact bone, spongy bone and cartilage bone. Ƙwaƙƙwaran ƙashi, saƙaƙƙen ƙashi da ƙashi mai rauni. Kenan duk inda ka ga namiji ko mace yana tafiya, rabon ubansa shi ne zubin ƙashinsa da jijiyoyinsa. Takabir. Haka kuma da Allah ya mai da sperm ɗin ‘ya mace siriri, in na namiji ya zama siriri bai da lafiya, sai aka yi na mace siriri, in ya zama mai kauri ba ta da lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.
Ku kiyaye da kyau. Don me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara da ainihin sinadarin ‘ya'ya mata ya samar da ruwan jini, zubin tsokan nama da fata. Duk inda ka ga wannan, to rabon ‘ya'ya mata ne a sanadin auratayya.
Kun ga an shigo binciken ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Kafa hujja akan duk wani mineralogist, to ga aya da ta dunkule da shi. Shi wannan kashin da aka yi maganarsa, mu ɗauko inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Faɗin Allah kwatankwacin halittar Annabi Isa a gurin Ubangiji irin halittar Adamu ne da ya halicce shi da ƙasa, sai ya ce da ƙasar zama mutum. Sai ta zama mutum. Ta yaya? Wannan ƙasar kawai sai zubin ƙwarangwal idin ga tsiruwa a ciki, sai zubin salar tsokan nama ya dinga tsiruwa, sai zubin jijiyoyi ya dinga zubuwa, sai ɓangaren numfashi respiratory system ya dinga zubuwa. An fahimta ko? Nervous system ya zubu, sai me urinary system ya zubu, immune system ya zubu, sai me glandular system, shine ɓangaren gland system, shine endocrine system ya zubu, jakunkunan da suke furzajin sinadaran ruwa internally and externally, wanda suke ɓulɓula kamar da ƴar. Na kwatanta misali a wancan satin, na ce da ɗan hayaƙi ya shiga cikin ido, sai ido ya kama me? Ashe an ajiye wa idon sinadarin ruwan hawaye, amma dalilin da zai sa ya fito sai ta dalilin abu biyu, ko dai daɗi ko rashin daɗi. Da an soke ka da wasu kuɗaɗe ko wata kalma mai daɗi, kana girgiza kawai sai ga hawaye na ƙulƙulowa. Da za ka tara wannan hawayen, sanyi za ka ji ina yi. Da za a zungure ka da baƙar magana, baƙin ciki ya zo, sai hawaye ya dinga zuba ko yaji. Da za a tara, za a ji hawayen da zafi. An fahimta ko? Ku mata, in kuka zunguri ƴarku, wai wancan nan kina son sa ko ba kya son sa, kaza kaza, tana fashewa da kuka, yi ƙoƙari tare hawayenta. Da kin ji sanyi tana son sa, da kin ji zafi ba ta son sa. Wannan shi ake kira Islamic research. Duk inda za ka bi kana son ka raya ƙashi a jikin ɗan adam, ga tsofaffi, shi isa aka fara halittar ɗan adam da al'adar Allah, sannan aka ce ainihin wato wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Ina so duk binciken da za ku kar ku kauce ga biran matsawa akan wannan. An fare ka da ƙasa, sai aka ce summa min nuɗufatin, ka ci abinci an murza ya zama mai ruwan nuɗufa. Ruwan nuɗufa ta shiga cikin mahaifa ta zama alƙa jini, alƙa ta juya ta zama mudga, mudgan nan ta cakuɗa ta juya, sai ka ce mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqatin, wanda aka so ya zama mutum cikakke da wanda ba a so ya zama mutum cikakke. In ba a so ya zama mutum cikakke zai ɓare ne, wanda ake so fa, an fahimta ko? To sai linubayyana lakum, Allah ya ɗauko wannan abubuwan ne don ya bayyana muku al'amuran ƙudurar wato ikonsa a cikin mahaifa da yadda yake halittar dukkan wani abun halitta na duniya. Linubayyana lakum. Sai ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman. Ubangiji shi ke tabbatar da me wato ciki yayin da ya shiga cikin cikin ko cikin mahaifa ila ajalin musamma, zuwa lokacin da ya kaddara cikin zai fito. Wani a wata 7 yake fitowa, shida ce ba ta ɗako. Dan mai shida ba ta, dan mai shida yanzu a tambaya ce me ya dalilin da isa wata 6 ba ta ɗa, sai a yi dum. Wani lokacin ma sai a tsallake 7 sai ta ɗa, amma 8 kuma ba ta ɗa. Nan ma ka tambaya sai a yi shiru, sai a ce kuma 9 tana ɗa.
10 tana ɗa, 11 tana ɗa, 12 ma tana ɗa. EDD ya ko ba haka ba ne? To akwai dalilai. Duk lokacin da ɗa ya kai wata 6 a ciki, ku kiyaye, majina ta yi yawa a cikin cikin, a cikin jikin jaririn. Kuma a wannan lokacin ba abin da jariri yake buƙata sai ɗumi. Duk abin da mace take sha, duk irin sanyin da take sha na ruwa, in cikinta ya kai wata 6, to kada ta yarda ta dinga shan ruwa mai sanyi. Saboda in har za ta dinga shan ruwa mai sanyi, to za ta janyo wa jaririn bala'i. Wannan majinar da ta taru a cikin jikin jariri, sanyi ya yawa, to za ta ƙara masa da sanyin da ne, to zai iya samun mummunan illa. A wannan stage ɗin ake samun yaro ya ɗauki pneumonia, a haife shi hancinsa ya dinga yarari, amma daga lokacin yayi sai ta koma shan shayi, abu mai ɗumi, ta dinga taka tsantsan, tana wanka da ruwan ɗumi ko ɗan abin nan. An fahimta ko? A lokacin yaron hanyoyin numfashinsa a toshe suke. Da an kai wata ƙarshen wata 6, sai hanyoyin tufa-tufan sai su buɗe, sai jini ya dinga fantsamuwa. An fahimta ko? To daga nan yana numfashi yadda ya kamata. Da an shiga wata 7 za a iya haihuwa saboda fawar aikin. Lokacin kuma da aka kai wata 7, sai jiki ya bijire. Bayan ya ɗan taɓa aiki a wata 7, sai ido, kunne, baki, hanci, zuciya, ƙoda, saifa, duk wani abin da zai ba da gudunmawa sai ya bijire, sai ya ce na daina aikin. Wata 8 kenan. Ko ya fushi ce na balaga, kawai a raba mun aiki, wani aiki zan yi? Ina jiran ƙwaƙwalwa da zuciya ta raba musu aiki. Sai a dubu a wata 8 kowace halitta ta bijire kawai ba za ta yi aikin ba. Su yi, su yi, su yi, to sai a shiga ciki, sai a shiga mitin tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya. Sai a ce, sai zuciya ta ce akwai abin da ake kira electrocardiogram. Cardiogram shine ake zuwa ECG, electrocardiogram. To me cardiogram? Ta haɗiɗin kaharaba'il kalbi. Wasu halittu ne da suke rabawa kowace gaba abincinta. A wata 8 ɗin ake sanin to in za ki aiki kaza, ido in za ka ba da cikakken gani, sinadarin jini ƙwaya nawa kake so? Zai ce to sinadarin jini ƙwaya kaza nake so, sai a ware, sai a fara budget. Kunne in zai ba da ji, me za a ba shi ƙwayoyin jini? Hanci in zai ba da jin ƙanshi da wari, fata, gashi, duk koma me.
Haka zalika masu fama da matsala na diabetes, akwai da yawa waɗansu sun fitar da rai da cewa ana rabuwa da diabetes. To kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samar da waɗansu magunguna wanda suke flushing pancreas, su samar da insulin ɗin, sannan su taimaka wajen samun lafiyar ita pancreas ɗin wajen samar da insulin ɗin, sannan su taimaka wajen refreshing cells ɗin, alpha cell, beta cell and delta cell. Kai tsaye idan mutum ya amfani da wannan maganin yana rabuwa da shi. Su kuma waɗanda suka same shi ta gado, zai taimaka wajen daƙile wannan genetic ɗin ga 'ya'yan da za su haifa, sannan ga su ma wajen wannan maganin ya taimaka wajen dakatar da hauhawar shi matsala na diabetes. Masu fama da hawan jini su ma akwai magani da kamfanin Salanur ya tanada don samun daidaito na shi jinin da kuma magance matsalolin da hawan jinin ya bayar, irin su matsala na ciwon kai, jiri, rashin bacci, kumburin jiki da duk abin da hawan jini yake bayarwa, an tanadi cikakken magani. Haka zalika ba a bar waɗanda suke zaune kuma ba larura ba suke son su samu wani magani da zai ba da kariya. Kamfanin Salanur ya tanadi cikakken magani wanda zai ba wa mutum kariya da ƙone ƙwayoyin cututtukan da za su suke cikin jini da kuma guiding Na cututtukan da za su iya shiga jikin mutum, wanda idan mutum yana amfani da shi ko family suna amfani da shi a gida haka a ti da sauransu, to wannan maganin kai tsaye zai taimaka wajen ƙin dakatar da wata cuta da za ta iya addabar da jikinsu. Sannan kamfanin Salanur, abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.